Amma alhamdulillah, kirana ga su wa'innan, mun ce shugaba namu ya ji tsoron Allah a matsayinsa na shugaba, ya ji tsoron Allah a matsayinsa na shugaba. Domin me? Mu masu biyayya ga shugabanci ne a kowane hali ta kasance, matuƙar bai kauce wa shari'ar musulunci ba. Sannan mu 'yan Najeriya, yana da kyau mu sani da su 'yan Nijar ɗin gaba ɗaya, Najeriya da Nijar ƙasa ɗaya ce, guri ɗaya ce, al'umma ɗaya ce, al'umma ɗaya ce. Mun yi rayuwa a Nijar daidai gwargwado, na san daɗinta, na san rashin daɗinta. Sannan na yi rayuwa a Najeriya kamar yadda gashi ni har yanzu ina cikin ƙasar Najeriya, ita ma kuma na san daɗinta, na san rashin daɗinta. Ko a faɗa ko kar a faɗa, da ni da ku da su mun riga mun sani zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Domin a ce in babu lafiya, babu zaman lafiya, komai baya yake yi maimakon a ce ya ci gaba. Komai na rayuwa baya yake maimakon a ce ya ci gaba. Kamar misali ne wannan, wani littafin da yanzu nake summary ɗin shi, nake summarizing ɗin wannan littafi ɗin, sunan wannan littafi ɗin ya shafi akan saura na Rabi' al-Arabi da ya faru, wanda kafin wannan lokaci, kafin faruwar haka, ƙasan daular Larabawa yayi take? Akwai ci gaba, akwai nutsuwa, akwai jin daɗi, akwai kayayyakin more rayuwa. Amma bayan faruwar wannan abun, yayi abubuwan suka kasance? Komai yayi baya, komai yayi baya. Na abin da ya shafi mai ɓangaren lafiya, an samu koma baya da yawa. Sannan ɓangaren tattalin arzikinsu shi ma nan an samu koma baya wanda ba adadi. Ɓangaren abin da ya shafi tsaro, nan ma an samu koma baya wanda ba adadi. Kai, taƙaice muku, kowane ɓangare an samu, kai hatta cututtuka sun yi yawa, komai. Sakamakon ne? Sakamakon rashin zaman lafiya. Don haka zaman lafiya, ko in ce rashin zaman lafiya, babu abin da baya haifarwa. Wani ci gaba za mu samu yau a ce mun wayi gari ana faɗa da Nijar? Wani ci gaba Najeriya da ta samu akan haka? Shin Najeriya ci gaba za ta samu akan haka, ko kuma koma bayan Najeriya za ta samu akan haka? Ina ta dabbacin cewa wallahi ci baya za a samu, ba wai ci gaba ba. Don haka mu koma ga Allah, mu ji tsoron Allah, mu yawaita addu'o'i, mu yawaita istighfari, wallahi Allah zai kama na zaman lafiya tsakanin mu. Sannan ne in shugaba ya yi niyan karkatar da akalan shugabanci ta wani ɓangare na daban, mu al'umman da ake jagoranta, in muka koma ga Allah, da ikon Allah, Allah zai canza mana shi, ya zama yana tunaninsa ya zama mai, ya zama tunani na gari. A matsayin mu na 'yan ƙasa, mu yi wa kanmu adalci. Yau in mu ne abin nan ya faru da mu, yaya za mu je? Wani hali za mu shiga? Mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah, wallahi Allah ba zai bar mu haka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.